Farfaɗo da shigar ɗaliban makarantun gwamnatin jihar Zamfara a jarabawar shiga makarantun sakandaren haɗin gwiwa na gwamnatin tarayya na ci gaba da samun gagarumar nasara shekaru 3 da suka gabata. Jami'in hukumar shirya jarabawa ta ƙasa ne kuma mai kula da jihar Zamfara, Malam Nasiru Garba, ya dai hannunta jadawalin sunayen ɗaliban jihar Zamfara da suka zauna jarabawar a wannan shekara suka kuma samu gurabun karatu a kwalejojin gwamnatin tarayya da ke jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara ga shugaban zartar hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jiha, Malam Abubakar Aliyu Maradun, a wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a nan Gusau.
FG Sokoto this year sun ba nationwide tun Najeriya gaba ɗaya sun ba yara 288 admission. Ya kasance cikin 288, 110 indigene na Zamfara State.
Jami'in wanda ya jinjina wa gwamna Bello Muhammad da shugaban zartar hukumar ba da ilimin bai ɗaya ta jihar Zamfara bisa faɗi tashinsu ga samun wannan nasara, ya ba da shawarar da akalla a yi ƙoƙarin ɗaukar wasu daga cikin ɗaliban don tabbatar da ganin sun yi karatu a waɗannan makarantu.
Ana ɗaukar nauyin yara ana kai su ƙasashen waje da sauransu. To kuɗin da za a kashe ma yaro ke ƙasar waje, yaro guda sun isa yaro 50 a yi sponsor ne na ya karatu gida.
Shugaban zartar hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Malam Abubakar Aliyu Maradun, ya bayyana matuƙar farin cikinsa da wannan nasara.
Konan board, insha Allah za mu yi sponsoring ɗin wasu, sannan kuma za mu nemi chairman local government su yi sponsoring ɗin wasu, sannan za mu haɗa ƙarfi da su SBMC a nemo manyan mutane, sarakuna da sauransu. Mun san cewa suna da zeal na su taimaka. In Allah ya so, za a samu wannan nasara.
Ana dai sa ran nan gaba kaɗan ma'aikatar ilimi ta tarayya za ta fitar da cikakken bayani kan sakamakon jarabawar shiga kwalejin haɗin gwiwar na gwamnatin tarayya ta wannan shekara, inda a ciki za a fayyace haƙiƙanin ƙwazon da kowace jiha ta yi. Jamilu Ibrahim Gusau,